Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Kun sani, ina son in faɗa cewa da yawa a cikin ku kuna da abubuwa a cikin rayuwanku da suke raunana ku. Kuna fama da raunin da kuka samu da kuna da abubuwan da suke maku zafi a yanzu haka. Kuna da ɓacin rai kuma kuna da abubuwan da kuke begensu da zaton samu. Amma ina so in ƙarfafa ku cewa Allah shine amsarka, kuma mai yiwuwa kana ji kamar cewa ka ɓata rai da Allah da domin ka tambaye shi wani abu ko kuma ka yi addu'a akan waɗansu abubuwa kuma bai faru ba, amma ka sani shirin Allah ba shine shirin mu kullum ba, kuma hanyarsa ba hanyar mu ba, kuma lokacinsa ba lokacinmu ba. Kuma ina ji kamar ina buƙata in ƙarfafa ku cewa Allah shine amsarka kuma maganarsa shine amsarka, ba wai batun tambayan Allah ya taimake ka ba, batun koyar maganarsa ne. Domin idan baka san maganar Allah ba, ashe ba za ka san hanyarsa ba. Kuma Yesu ya ce, "Ni ne hanya, gaskiya da rai, babu mai zuwa wurin Uba sai ta wurina." Kuma gaskiya na gane fiye da shekaru 35 da suka shige na binciken maganar Allah cewa littafi mai tsarki da gaskiya tana da amsa domin kowane damuwa da muke da shi. Tana da amsar kowane damuwar da kake da shi, kuma zan iya gaya maka cewa ko menene yake tafiya a cikin rayuwarka, biyayya ga Allah shine amsar da zai daidaita kowane damuwa da kake da shi. Biyayya ga Allah shine zai daidaita kowane damuwa da kake da shi. Allah ba zai taɓa ce maka ka yi wani abu a cikin maganarsa ba, ko kuma ba zai sa wani abu a cikin zuciyarka kai ko kar ka yi ba, wanda daga ƙarshe ba zai zama maka abu mai kyau ba. Saboda haka ina roƙonku kada ku ba da gari, ku ci gaba gaba. Bari Allah ya warkar da rauninku, kuma ka yi girma ka zama irin mutumin Krista wanda Allah yake so ka zama. Wasu lokuta muna buƙata mu fitar daga tunaninmu abin da muke tsammani muna nema da buƙata, kuma muna buƙata mu tambayi Allah abin da za mu iya yi domin wani. Kuma na ba da gaskiya cewa taimakawa mutane shine ɓangaren warkaswa a cikin rayuwarmu. Ko wani zai iya ce amin? Ina koyar da waɗannan jerin koyarwa a ƙarshen makon nan akan ikon tunani daga cikin littafi na Ikon Tunani, kuma yana koya wa mutane yadda za su yi tunani. Na rubuta wani takarda ana kira Yakin Tunani shekaru 15 da suka shige, yana koya wa mutane yadda za su yi tunani. Wannan ya taɓa fannoni 12, kuma wannan littafin akwai bambanci da Yakin Tunani da shike na yi magana sosai a ciki akan tunanin abubuwa da dalili. Akwai abin da nake kiransa lokacin tunani, kuma da gaskiya ka ɗauka lokaci kowane rana, zai iya zama da safe, ina tsammani da safe ya fi kyau domin zai sa ka fara hanyar da ya dace. Kuma zai iya zama wani lokaci na rana ka samu zarafi ka zauna kuma ka yi tunani akan wani abu da dalili, ka sabunta tunaninka. Bari maganar Allah ya shiga cikin hankalinka da a cikin lamiranka, da kuma bari wannan sabuwar hanyar tunani ya zama halinka, yadda ko wani abu ya faru a rayuwarka, za ka fara mai da martani a wata hanya daban. Kamar daren jiya, ɗaya daga cikin ikon tunani da muka ƙarfafa mutane su yi tunani akan, su furta da ƙarfi har ya zama ɓangaren rayuwarsu, shine za su iya yin ko menene nake buƙata in yi ta wurin Kristi wanda yake ƙarfafa ni. Zan iya yin ko menene rayuwa ta kawo mun ta wurin Kristi wanda yake ƙarfafa ni. To idan ka yi tunani haka har na dogon lokaci, ashe lokacin da wani abu ya faru wanda ba ka zatonsa ba, wani abun da zai ɓata maka rai ko kuma ya raunana ka, maimakon kana cewa a babu, ba zan iya jimre wannan ba kuma. Abu na fari da zaka ce wanda yake daidai daga cikin ruhunka shine zan iya yin abin da nake so in yi a rayuwa ta wurin Kristi wanda yake ƙarfafa ni. Saboda haka a yanzu mun iya mun gama biyar daga cikin ikon tunani 12. Su ne haka: zan iya yin ko menene nake buƙata in yi a cikin rayuwa ta wurin Kristi. Allah yana ƙaunata babu dalili. Wani yana da mahimmanci da na so wasunku da wannan ne lokacinku na fari, cewa zan iya bi da wannan cikakke, amma da gaskiya ba zan iya yi ba. Shi yasa muna ɗaukar waɗannan wa'azi akan sauti. Ba zan yi rayuwa a cikin tsoro ba. Yana da wuya A ɓata mani rai, kuma ina da saurin gafartawa. Ina ƙaunar mutane kuma ina jin daɗin taimakonsu. Wannan ma ita ce ina so da ina da zarafi cikakke a kai, domin ni da kaina ina tsammani cewa koyon yadda za mu ƙaunace mutane ita ce ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci da za mu iya yi. Ba za mu taɓa manta ba da abin da Yesu ya ce, ɗaya sabuwar umarni na baku, cewa ku ƙaunaci juna kamar yadda na ƙaunace ku. Ta haka mutane za su sani cewa ku almajiraina ne. Domin in ƙarasa abin da nake cewa da safe na akan ƙaunar waɗansu mutane, ina so in ƙarfafa ku ku zaɓi mutane uku da kuka sani cewa kuna hulɗa da su a rayuwa. Kowane rana ku zaɓi mutane uku. Idan kun rasa mutane, ku fara da mutane uku na da. Kuma kowane rana ka zauna ka yi tunani akan abu guda ɗaya da kake so akan wannan mutum, ka faɗe shi da ƙarfi. Ka yi wannan sau uku ko sau huɗu kowane rana. Washe gari ka samu mutane uku kuma. Abu ɗaya da gaskiya za ka iya yin tunanin abu guda ɗaya akan kowane mutum da ka sani. Kuma dukanmu mun sani cewa akwai abin da muke yi ba tare da gwagwarmaya ba, ba ma sai mun yi ƙoƙarin yin haka ba. Muna tunanin akan abubuwan da bai daidai da su ba, da ba mu so. Kuma na gane cewa idan ina so in yi wannan abu a hanyar da Allah yake so, ashe zan yi shi ne bisa ga dalili. Ba zan jira ya faru ba sai da shiri. Dole ne zan yi shi bisa ga dalili. Wani lokaci ina shirya kofi da safe wanda nake yi da zarar na tashi, zan wanke fuskata in goge hakorina. Zan ɗauka wayata, zan ɗauke shi domin Allah ya sani idan wani ya kira ni ba na son in rasa wannan kiran ba. Kamar yawancinku. Yayin da nake yin kofi, so da yawa da safe, tunani da yawa za su zo a cikin tunanina akan mutane da yawa, abubuwan da ba na son wannan kuma ba na son wancan. Kuna kun sani Iblis yana so ya tsalle a cikin tunaninku da sassafe kuma ya ƙoƙari ya mallake ku a wannan ranar. Ina tsammani domin har yanzu muna ɗan jin barci da kasala. Yana ƙoƙarin ya ɗauka zarafi domin baya tsammani cewa za ka iya yin barazana a wannan lokacin. To zan tsaya a tukunyan kofi wata safiya da jamis ɗina kuma na ce yi shiru, ina ƙaunar wannan mutumin kuma ba zan yi tunanin banza a kan su ba. Saboda haka ya mafi idan za ka samu abu mai kyau a cikin tunaninka cewa za ka iya faɗa a kansu. Saboda haka sai in rubuta sunayen mutanen iyalina da abokanai kima domin in baku misali. Kuma ina tsammani daidai menene abu ɗaya da yake akan mijina. To shi mai sauƙi mu'amala da shi. Kuma zan gaya maku wannan yana nufin abubuwa da yawa mani. Mutane za su iya zama da laifi da yawa, amma idan suna da sauƙin mu'amala, wannan tana da kyau sosai. Kuma a gaskiya dai bai da wani laifi ba, amma yana da sauƙin kai. Ina so in tabbata cewa na faɗa wannan cewa bai da wani laifi ba, amma yana da sauƙin kai. ‘Yata Laura tana da saurin canjawa. A shirye take ta canja ayyukanta. Ina ƙaunar masu sauƙin kai wanda suna iya canjawa. Yana da kyau. Kun sani na fi haka, ina da shiri na ba zan canja da sauri kamar ita ba, amma ina son mutane a rayuwata da za su canja yadda nake so, kuma tana canjawa. Zan kira ta idan na je gida da daren nan. Idan na je ɗakin otal nawa da daren nan, zan kira ta in ce, za ki iya yi mani abincin chili na Lahadi ne? Kuma za ta iya cewa, iya hakika, wane lokaci ne kike so abincin? Da sauƙi kamar haka. Ɗayan ‘yarmu Sandra ta damu da mutane sosai. Zan iya cewa ita tana jin tausayin mutane. Ɗanmu babba David, idan na roke shi yi wani abu, yana aikata shi, yana sa ya faru. Ba zan gaya mashi sau biyu ba, ba zan ambata shi ba kuma zai aikata shi. Ɗanmu ƙarami Dan, wanda shine yaron gida, ko da shike shi shekara 31 ne, shine yaro. Kuma kun sani ɗan autanku shi kullum yaro ne, ko da shekarunsu nawa ne, su ne yan auta. Kuma abin da nake so in ce na gamsu a kansa shine akwai abubuwa da yawa, amma yana ƙaunar mamansa. Kuma zai aika mani sako a rubuce cewa ina ƙaunar mamana. Kuma saboda haka ba sai ya yi wani abu ba, kuma wannan ya gama komai da komai. Kuma ina tsammani ya sani haka, shi yasa yana yin sa, amma kuma yana kamar so ya tsare ni, wanda kuma ya maida ni na zama mutumin ta musamman.
Kuma ina tuna da waɗansu abokanai wanda da suna aiki tare da mu wanda muna tafiya tare, Mike da Penny. Mike ya sha hawa nan kuma matarsa ce take taimakona. Na amince da su kuma abin kaitarwa da mamaki ne ka samu mutane a rayuwarka da ka yarda da su. Ba zan taɓa samun damuwa ba cewa za su yi magana a kaina a bayana ko kuma su gaya wa wani abu a kaina da ba za su iya gaya mani ba. Saboda haka ina gaya maku ne waɗannan misalai domin ku san yadda za ku yi zama da mutane da kun san su. Kawai ku ɗauka mutane uku kowane rana. Ku samu abubuwa uku mai kyau da za ku faɗa a kansu idan kun yi wannan na ɗan tsawon lokaci, idan kuna tunani waɗannan abubuwa masu ƙauna. Idan mai yiwuwa ne sun yi wani abu wanda ya ɗan dame ka kaɗan wanda zai sa hankalinka ya tashi, kana cike da abubuwa masu kyau a kansu da zai iya sa ka manta. Ko wani zai iya ce amin? Kowa ya ce ra'ayi ne mai kyau Joy, zan je in yi wannan. Saboda haka yanzu ina so in yi maku magana akan namba na 6. Ina dogara ga Allah cikakke, babu dalilin damuwa. Muna buƙata mu koya yadda za mu dogara ga Allah, kuma mu daina ƙoƙarin sanin abubuwa da damuwa kowane lokaci. Kuma ina so in kai ku inda nan take. Za ku iya mai da martani akan damuwa shine na dogara ga Allah. Yanzu nan da kuna da damuwa, babu wani abu da za ku yi da fari. Abin da za ku faɗa da fari shine na dogara ga Allah. To kun ji cewa za a rage ma'aikata a wurin aiki, na dogara ga Allah. Na dogara a gare shi domin ya taimake ni riƙe wannan aiki, ko kuma idan na rasa shi zan samu wani da ya fi haka. Ka ji cewa ciniki a kasuwan duniya ta faɗi, na dogara ga Allah. Na samu mummunan labari daga wurin likita, ina dogara ga Allah. Mun shirya wata liyafa gobe za a yi ruwa, ina dogara ga Allah. Abin mamaki ne abin da za ka iya zama idan ka koyi yadda za ka dogara ga Allah. Za ka ce to ba zan iya yi ba, ni mai damuwa ne, to ba za ka taɓa ce wannan ba kuma. Zan yi maku magana da dare nan kamar uwa, zan zauna a nan kuma da dare nan in koya maku yadda za ku yi tunani. Ba za ku taɓa ce kuma ni mai damuwa ne ba. Za ku ce ba na damuwa, ina dogara ga Allah cikakke da raina. Don menene ba na damuwa? Domin damuwa ba shi da amfani. Yana sa in sake raunana kaina, kuma baya canja komai. Damuwa tana kamar ka zauna a kujerar da yake jujjuya ka akai-akai dukan yini, yana sa ka a cikin aiki amma kuma babu inda zai kai ka. Daga ƙarshe za ka tarar da kanka kana a zaune a inda ka fara. Kuma haka ne damuwa take. Damuwa tana tozarta wa mutum. Damuwa tana sa mutum rashin lafiya. Ba shi da kyau ga lafiyarka. Wani mai bincike ya ce kashi 87 na dukkan rashin lafiya yana da dangantaka da damuwan da bai dace ba. Wannan baya nufin cewa alamomin ba gaskiya ba ne. Wannan baya nufin cewa rashin lafiyan ba gaskiya ba ne. Amma Allah bai yi mu domin mu zama a ƙarƙashin wannan damuwan ba. Kuma irin wannan damuwa, ina tsammani aikin lebura a rana guda yana sa ƙwaƙwalwanka aiki. Amma idan ka wuni kana damuwa da tunani, zai iya janye ƙarfinka gaba ɗaya ya kuma barka da gajiya. Yanzu, littafi mai tsarki ta ce kada ka damu, kada ka damu da gobe, kada ka damu da abin da za ka ci, abin da za ka sha, abin da za ka sa. Ku nemi mulkin Allah da adalcinsa, sa'an waɗannan abubuwan za a ƙara maku su. Kada ka gama wannan rana kana tunani akan gobe. Me yasa? Domin gobe tana da nata isasshen damuwan kanta. Kowane rana muna da abubuwan da za mu iya yi, amma tare da godiya Allah ya ba mu alheri da muke buƙata kowane rana domin aikata shi. Wannan sharaɗin daidai yake da lokacin da 'ya'yan Isra'ila suke tafiya a cikin jejin, kuma kowane safiya wannan gurasan al'ajibin da ake kiransa mana zai sauko daga sama, amma suna da na yini guda kaɗai. Kuma an gaya masu cewa idan sun yi ƙoƙarin tara da yawa, cewa zai ruɓe ya lalace har ya yi wari. Kuma loto-loto mutane za su ce rayuwata tana wari. To rayuwarka zai yi wari idan ka ɓata lokaci kana ƙoƙarin gane menene zai faru gobe. Dole mu koya yadda za mu dogara ga Allah lokaci ɗaya kowane rana. Kada ka yi ƙoƙarin gane me zai faru gobe, ka gode wa Allah domin yau. Ka sani cewa duk abin da za ka iya yin shi yau zai baka abin da kake buƙata domin ka yi shi. Yanzu zan iya zauna a nan duka dare na in ce maku kada ku damu, kada ku damu, kada ku damu, kada ku damu. Kuma za ku yarda da ni da cewa wannan babban ra'ayi ne. Kuma da yawan ku za ku tafi gida ku ci gaba da damuwa.
To, ni mai faɗin abu kamar yadda yake, kuma ina zuwa wurin Allah loto-loto. Daidai Allah, zan sake koyarwa kuma akan damuwa. Menene zan ce masu da gaskiya wanda zai taimake su cin nasara akan wannan tozon jinkirin yinsa? Kuma zan gaya maku abin da na gani a nawa rayuwa, kuma shi da gaskiya abin da na gani na sani cewa ina tsammani da gaskiya daidai ne kuma yana da ma'ana. Ina tsammani hanya ɗaya da za mu bari yin damuwa ita ce in mun yi shi na ɗan dogon lokaci sosai, sa'an nan za mu gane cewa baya da wani abun kirki ba ko kaɗan. Zai iya ɗaukan ka shekaru 5, zai iya ɗauka ka shekaru 10. Da fatan cewa ba zai ɗauke ka lokaci da yawa haka ba. A gare ni ya ɗauke ni shekaru 40, ina begen cewa kun fi ni dabara. Amma da gaskiya na gane cewa dole ne in zo ga ƙarshe nawa sani. Kuma ina tsammani lokatai da yawa muna cike da fahariyan kanmu har muna tunanin cewa idan mun yi tunani akan damuwarmu da ɗan dogon lokaci za mu iya gane su. Amma gaskiyan shine sau da yawa muna tsammani mun gane wani abu kuma har yanzu ba mu gane komai ba, kawai ba mu sani cewa ba mu sani komai ba. Da zai fi mana idan za mu jira Allah domin ya nuna mana wani abu. Lokacin da muka ba da gaskiya cewa muna da abin da yake daidai a cikin zuciyarmu, kuma a wannan lokacin za mu dogara ga Allah. Bari mu je ƙara magana Sura 3, aya 3 zuwa 5. Ina so in yi maku magana na ɗan mintoci kima akan ƙoƙarin gane abu. Akwai wani ku da yake son gane abubuwa, ko ina da masu gane abubuwa a nan da daren nan? Menene zan yi? Menene zan yi? Menene zan yi? Menene zan yi? Na ba da gaskiya sosai cewa akwai mugun ruhohi ta musamman wanda aka aiko su kowane rana ɗaya domin kowane mu. Kuma suna a nan, kuma suna magana da hankali a kunninka, menene za ka yi? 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 Idan ba su samu sako daga wurinka ba, za su yi magana ta wurin ɗaya daga cikin abokananka, na ji labarin yanayin da kake ciki. To menene za ka yi? Yana bani mamaki abubuwan mara azanci da mutane suke faɗi. Me yasa ba za su iya fitar da damuwanka ba? Kana ƙoƙarin ka manta da damuwanka, suna ƙoƙarin fitar da damuwanka. Muna karanta abubuwa daban-daban a jaridu a birane akan abubuwa daban-daban kuma ina gaya muku yana bani mamaki yadda suna so su rubuta abu a kaina. Ba zan taɓa sani cewa ina da martaba da za su yi rubuce-rubuce akan waɗansu abubuwan da suke rubuta a kaina ba. Kowane mutum zai iya yi, amma ba za su shiga cikin jaridu ba. Amma idan na yi shi, ga shi nan. Saboda haka wani ya ce ranan can, ba aikinki ba ne ki damu a kai, amma ana magananki a kowane jarida. Na ce, o haka, to ban damu da abin da mutane suke magana a kaina ba. Sai ta ci gaba da surutu, sai na ce mata, kin san me? Ba ni ce da iko akan mutuncina ba. Wannan damuwan Allah ne. Idan suna so su yi magana a kaina, su yi magana a kaina, na san zuciyana, na sani wane ne, kuma ba abu ne da ina so in bata lokacina a kai ba. Yanzu ya ɗauke ni ɗan lokaci kafin na kai can. Domin shekaru da yawa ina cike da gubba idan sun yi ƙarya a kaina. Ina shirye in je in yi magana da koma ma wane ne, ina shirye in yi wannan, ina shirye in yi wancan. Kuma abin da wannan ya sa ni ɓacin rai kuma ya sa magabci na dariya. To kun san menene? Ina dariya kuma na sa shi ɗan haushi. Kuma wannan ne ya kamata ka koya kana yi. Ba mai so idan wani yana magana a kansu. Kuma ina so ki sani da dare nan ba aikinki ba ne ki damu a kai, domin ba ke ce da iko akan mutuncinki ba, Allah ne. Amma idan baka taba sa shi ya zama da iko akan mutuncinka ba, ashe kana buƙata ka yi da dare na Allah na baka duka mutunci na. Ba zan karasar da rayuwa na akan damuwa abin da mutane suke tunani a kaina ba. Zan zama da yancin zama irin mutumin da nake, kuma kai ne zaka bishe ni kuma in yi abin da na ba da gaskiya kana so in yi, ko da menene mutane suke tunani wannan ya rage nasu. Domin zan iya gaya maku cewa wani zai yi tunanin wani abu kullum. Ka dogara, ka jingina, ka dogara a ciki. Ka zama da ƙarfin hali a cikin Ubangiji da dukan zuciyarka da mene tunani. Dogara ga Ubangiji da dukan zuciyarka da tunaninka, kuma kada ka dogara a kan naka ganewa ko sani. Kun san menene? Ina son ƙarfafa ku da ku zama a natse ba tare da kun sani ba. A zahiri, ɓangaren dogara ga Allah shine kana da tambayoyin da baka samu amsansu ba. Da yawa a cikinku kuna da tambayoyin da babu amsa, amma idan kun samu waɗannan amsoshi, ashe ba ku buƙata ku dogara ga Allah kuma ba.
Saboda haka idan kuna a cikin lokacin rayuwarku inda ba ku da amsoshi, abin da kuke da shi shine ku dogara ga Allah. Wani mutum ya ce mani wani rana, kuma ina ji wani kowane lokaci, wannan mutum ma'aikaci na ne kuma babban mutumin Allah kuma. Amma a wata yanayi da muka iske kanmu ya ce, to kin san menene, babu wata abin da za mu iya yi sai dai mu dogara ga Allah. Kuma na faɗa wannan a lokuta da yawa. Mutane da yawa sun faɗa wannan, amma da ya faɗa wannan a lokacin na yi tunani. Kun san menene, na ba da gaskiya wannan maganar ya dami Allah. To babu abin da za mu iya yi sai dai mu dogara ga Allah. Kamar wancan ƙoƙarinmu na ƙarshe da muka yi, mun yi duka iyakacin ƙoƙarinmu. Kuma yanzu ba mu da wata zaɓi sai dogara ga Allah. Kuma ban ba da gaskiya shine abun da yake nufi ba ko kaɗan, amma ina tsammani muna buƙata mu canja yadda muke magana akan abubuwa kamar haka, kuma muna buƙata mu gane cewa dogara ga Allah ita ce babban zarafi da muke da shi. Dogara ga Allah shine wace irin martaba ne a iya ce, ko da wani irin damuwa da nake da shi a rayuwata zan dogara ga Allah. Allah yana ƙaunata, ba sai na yi rayuwa a cikin tsoro ba. Allah yana a gefe na, kuma zan mika wa Allah damuwa ta in jibga masa tararraɗina, in ci gaba da jin daɗin rayuwata yayin da Allah yana aiki a yanayina. Ban sani inda za ka samu zarafi irin wannan ba. Na nufi bari in gaya muku ne abu, idan mun ji cewa akwai wata kamfani a gari kuma za mu iya mu je mu biya $500 masu kuma za su ɗauke duka damuwarmu. Ina nufin haka muke da wauta, za mu shiga layi, mu biya kuɗin, mu ba su damuwarmu, kuma za mu yi ne da fatan cewa tare da begen nacewa zai yi aiki. Kuma za mu shiga mu ce ga damuwarmu nan, wannan, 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 kuma na ba ku su duka. Shi ne $500 ga shi na ina roƙo. To za ka iya yin wannan da Allah kowane rana kyauta, kowane rana. Amma hanya ɗaya tak da za mu iya yin shi shine mu kaskantar da kama a ƙarƙashin ikon hannun Allah. Littafi mai tsarki ya yi magana akan Bitrus akan kaskantar da kama a ƙarƙashin ikon hannun Allah domin ya ɗaukaka ka a daidai lokaci. Kuma aya na biyu ya ce ku zuba masa tararraɗinku duka domin ya lura da ku. Ba za mu daina damuwa ba muddin in muna da girman kai sosai da tunani cewa za mu iya maganta damuwarmu. Saboda haka in har yanzu ba ka iya gane ba, zan gaya maku wani abu kuma ban yi nufin zagin ku ba. Kuma ba wai ina magana da mutane a nan kawai ba, ina magana ne da kowane ɗayan ku da ke kallo mu ta wurin talabijin a yanzu haka, ta wurin CD, ta wurin DVD. Ba ka da wayon da za ka gudanar da rayuwarka kai kaɗai ba. Ni ma haka ne. Allah yana so ya lura da mu, amma ba zai fara ba sai mun tsaya. Kun ji ni kuwa? Ku jibga masa tararraɗinku, gama yana lura da ku. Zai fara lura da mu lokacin da muka dakatar da ƙoƙarin kanmu domin mu lura da kanmu. Saboda haka ina shawara mu yi murabus daga taimakon kanmu, ka yi shagalin murabus kuma ka fara jin daɗin rayuwarka. Mutane suna hangen gaba da murabus aiki. To ina gaya maku menene, na gode Allah na yi murabus daga ƙoƙarin lura da kaina. Damuwa ba zai taimake ka ba, amma hakika zai iya sa ka ɓacin rai, zai iya sa ka mai mummunan hali, zai iya sa ka mai wuyan halin mu'amala, zai iya sa cututtuka iri-iri, kuma ba zai taɓa yin abin kirki ko guda ɗaya ba.
Ni dai mai damuwa ne.
Ba za ka ce haka ba. Sabon furce ita ce ba na damuwa, ba zan damu ba. Ka faɗi haka sau 100 kowane rana. Ba na damuwa, na dogara ga Allah. Abin da zan fara faɗa akan damuwa shine na dogara ga Allah.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.